Jama'a, barkanmu da warhaka. Ga labarai guda shida da ke tashe a Barcelona da ke da alaƙa da canjin 'yan wasa. Farawa da bismillah, a labari na farko, 'yan amana. An yi wa Barcelona tayin ɗan wasa Ibrahim Konate ta hannun wakilin ɗan wasan, inda FC Barcelona tare da PSG, Real Madrid suka anshi tayin wannan ɗan wasa, inda aka sanar da su cewar ɗan wasan zai zama ɗan wasan kyauta a kakar wasa mai zuwa. Idan kakar wasan ta ƙare a 2026, ɗan wasan zai zama ɗan wasan kyauta, inda zai kasance yana da shekara 27, sannan yana da tsayi na santimita 194. Kuma ɗan wasan badame ne, kamar yadda Soso 9ZP suka rawaito. Shin wannan ɗan wasan na Liverpool za ku so ku kai shi a Barcelona? A labari na biyu, Pablo Torre na iya barin kulob ɗin Barcelona yayin da tattaunawa ke gudana kuma ta yi nisa tsakanin Barcelona da Real Mallorca. Shin za ku so tashin ɗan wasan daga Barca? Rahoton Gerard Romero ne wannan. A labari na uku, duk da cewa Nico Williams shine babban burin Barca a yanzu, kulob ɗin na Barcelona na duba yiwuwar ɗaukar Marcus Rashford a matsayin aro. Rashford kuwa daga nashi ɓangaren yana matuƙar son komawa Barca kuma yana shirye domin taka rawar gani a tsakiyar gaba ta Barcelona, kamar yadda Ben Jacobs ya rawaito. A labari na huɗu, Barca na dab da kammala ɗaukar ɗaya daga cikin sababbin taurarin Brazil mai suna Z Lucas mai shekaru 17 a duniya. Ɗan wasan ya kasance yana takawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sport Recife ƙwallo ne, wanda ke taka leda a matsayin ɗan wasan tsakiya mai tare, wato defensive midfield, kamar yadda Masa ta rawaito. A labari na biyar, Nico Williams ya shaida wa Barca Athletic cewa yanzu fa yana son bugawa Barcelona wasa, kuma yana shirya bidiyon bankwana tare da 'yan wasan ta kafofin sadarwa ta zamani. Tuni shi da tawagarsa suka soma faɗa tare da shirya kalaman da zai faɗa domin gabatarwa, kamar yadda El Chiringuito TV suka rawaito. A labari na shida, Ansu Fati zai koma Monaco a matsayin aro, kuma kafin ya tashi daga Barcan zai sabunta kwantaraginsa da Barca har zuwa 2028. Monaco na da zaɓin siyan ɗan wasan akan euro miliyan 11, amma Barca na da damar dawo da shi akan euro miliyan 28 idan ta ga buƙatar yin hakan, kamar yadda Cadena SER suka rawaito. 'Yan amana, me za ku ce game da waɗannan batutuwa? Barca dai na gini tare da gyare-gyare na sabuwar kakar wasa mai zuwa. Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.